Aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano ta dakatar da shirin fina-finan Hausa guda 22 saboda sabawa ka'idar hukumar, wadda ta buƙaci a riƙa tantance dukkanin fina-finai kafin a fitar da su ga wannan. A cewar ta, wani shiri ne na tabbatar da bin ka'idoji da kuma tabbatar da ƙwarewa a masana'antar Kannywood. Shugaban hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano, Abba El-Mustapha, shi ne bayar da wannan umarnin ajiya bayan wani taron gudanarwa da kuma tuntuɓa da masu ruwa da tsaki. A cewar jami'in yaɗa labarai na hukumar, Abdullahi Sani Suleiman, jerin matakin dakatarwar ya shafa sun haɗar da Ɗakin Amarya da Mashahuri da Gidan Sarauta, sai Wasiya da Tawakaltu Mijina da Wani Zamani da Labari Na Laka da Kuɗin Ruwa da Boko ko Malam da dai sauransu.
To da ka tambaye shi Abdullahi Sani Suleiman kowane mataki na gaba hukumar za ta ɗauka akan fina-finan, ya bayyana cewa.
Doka ba sai mu garzaya da shi. Ai mu ba mu da wani zaɓi da ya shige idan wani yana ganin cewa shi ba zai iya bin wannan doka ba, sai mu garzaya da shi gaban kotu domin dukan mu zaman doka muke. Amma babban burinmu shine a fuskanci cewa ita wannan hukuma ta yi wannan abu ne da kyakkyawan niyya domin ci gaban ita masana'antar, domin kuma ci gaban al'umma, domin da abin da aka ce ana yin shi sasakai ba tare da wani lura ba ko ba tare da izini na wata hukuma ba, a yi za a iya fuskantar matsalar da kuma za a zo ana yin kuka da ita. Kuma kamar yadda kowa ya sani, ita hukumar a yi manufar kafa ta dama shine tsaftacewa da kuma tace dukkan wani abu da ita wannan masana'anta ta Kannywood take a.
To wannan da ya zo ne a daidai yayin da wata kotun majistare a Kano mai lamba 7 ta yankewa wasu matasa biyu masu amfani da shafukan sada zumunta hukuncin ɗaurin watanni 9 a gidan yari bisa samun su da laifin yaɗa hotunan da ba su dace ba a manhajar TikTok. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ce ta gurfanar da Isa Kabiru da Fatima Adam a gaban kotu bisa laifin haɗa baki da kuma yaɗa bayanan da ba su dace ba da kuma yaɗa hotunan marasa kyau da ke kawo damuwa ga al'umma, inda suka amsa laifinsu. Mai shari'a Halima Wali ta yanke wa kowannen su hukuncin watanni 3 bisa samun su da laifin haɗa baki da tarar naira 100,000 da kuma ɗaurin wata 3 ko kuma tarar naira 100,000 kenan bisa laifin wallafa abubuwan da ba su dace ba. An kuma yanke musu hukuncin wata 2 tare da biyan tarar naira 50,000 saboda wallafa hotunan da ba su dace ba, a yayin da aka umarce su da su biya wani kuɗin naira 100,000 a matsayin tarar hukumar ko kuma su fuskanci hukuncin ɗauri na watanni 6.
To a nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani shiri na zamanantar da harkokin shari'a da nufin magance tulin ƙalubale da fannin ke fuskanta. Manya da ƙananan alkalai sun halarci wata bita ta zamanantar da ɓangaren na shari'a musulunci tare da sanya shari'a kan manhajar na'ura mai ƙwaƙwalwa domin su yi daidai da zamani. Da yake baiwa alkalai da magatakarda na kotu na wato magatakardun kotu na shari'ar musulunci bita, Abubakar Aminu Jibai Madagawa ya bayyana shari'o'in da ƙararraki da kuma harkokin kuɗi a matsayin cewa sun koma manhajar shari'a a nan jihar Kano.
A wani labarin kuwa, rahotanni na bayyana cewa gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa talauci da kuma matsin tattalin arziki su ne musamman ma abin da ke haifar da matsalolin rashin tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa muddin ba a magance waɗannan matsalolin ba, to abu a yankuna za su shiga fuskantar matsaloli na rashin tsaro. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake tattaunawa a wani shirin gidan talabijin da jiya, inda Sani ya bayyana cewa gwamnatin sa ta fara wani yunkuri da ganin ta samar da dukkanin bayanai, musamman ma na talauci da kuma musamman musabbabin talauci da kuma yankuna da ke fuskantar matsi, inda ya bayyana cewa yana kasance a jagoran kwamiti na fannin banki a majalisar dattawa wurin ganin ya sauke nauyin da rata wuyan sauran ganin ya lalubo mutanen da suke da buƙata. Warsa akwai mutane sama da kashi 60 zuwa 65 na al'umma a arewacin Najeriya da musamman ma yankin arewa maso yamma suna fama da matsi da kuma talauci da kuma tsadar rayuwa, wanda ya bayyana cewa kuma akwai matasa da dama da suke fuskantar wannan matsaloli, wanda hakan yasa ɓata gari da 'yan ƙungiyoyin ta'adda suke samun damar ganin sun ɗauke su a cikin ƙungiyoyinsu.
To yayin da gwamna Uba Sani ke bayyana cewar 'yan ta'adda da ƙungiyoyin masu aikata laifuka na amfani da talaucin da yankin arewa maso yammacin Najeriya ke ciki wajen ɗaukar sa aiki, shi kuwa gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya roki gwamnatin tarayya akan ta yi amfani da ƙwararren matakai domin ganin cewar an kwato garin Marte daga hannun 'yan Boko Haram da kuma 'yan ƙungiyar ISWAP da suke addabar yankin. Gwamnan jihar ta Borno ya bayyana cewar babban ƙalubale ne da kuma damuwa tare da takaici irin kalubalen da ya je tare a garin Marte, na musamman ma abubuwan fashewa da suke tashi a baya-bayan nan da kuma kashe-kashen da ke faruwa sakamakon ayyukan na ƙungiyoyin 'yan tada kayar baya. Kafin yanzu dai, kafin zuwan gwamna Zulum garin na Marte, rahotanni sun bayyana cewar an fuskanci hare-hare, kuma na ƙarshe shine wanda aka fuskanta a ranar Juma'a, wanda aka tabbatar da cewar an farwa wani sansani wanda yake ɗauke da dubban mutane 'yan gudun hijira a sansanin Dukwa da ke can yankin na Marte. Da yake zantawa da manema labarai a jiya, gwamna Zulum yayin da ya kai ziyara garin ya bayyana cewar ana ci gaba da ɗaukar matakai na cikin al'umma da za su taimaka wajen daƙile matsalolin tsaron.
A wani labarin kuwa, wasu mutane guda uku ne suka samu raunuka a lokacin da wani gini bene mai hawa ɗaya ya rufta a can yankin Mushin da ke jihar Lagos. Rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya faru a lamba 96 titin Ijaka da ke daura da masallacin Idi Araba, wanda al'amarin ya faru a ranar Lahadi da rana. A cewar sanarwar da daraktan hukumar kashe gobara ta jihar Lagos, Margaret Adesanya, ya tabbatar, ta bayyana cewa sun sami kiran gaggawa da misalin ƙarfe 3:30, inda ta bayyana cewa an kai doki inda aka barwa mutane guda uku a agajin gaggawa kafin a garza da su asibiti, kamar yadda ta bayyana.
To nan kuwa jami'an tsaro sun yi nasarar kama wani mai garkuwa da mutane mai suna Yahaya Zango, wanda ake zargin ya gudu a sansanin alhazai na babban birnin tarayya Abuja a ƙarshen mako. Wata majiyar tsaro da a sansanin da ta nema a saka sunanta ta tabbatar da kamun ta wayar tarho a jiya. Haka zalika majiyar ta bayyana cewa jami'an tsaro na farin kaya DSS su ne suka kama wanda ake zargin a lokacin da ake tantance maniyata da ake shirin jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki a ranar Lahadi. A cewar majiyar dai, wanda ake zargin yana zaune a yankin Farkon Kore da ke karamar hukumar Gwagwalada a birnin tarayya Abuja. Jami'an tsaro sun kuma bayyana neman sa gaban kotu biyo bayan zarginsa da ayyukan garkuwa da mutane.
A da muka koma fagen siyasa kuwa, jam'iyyar NNPP ta miƙa afuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyarsa ta APC, jam'iyyar mai mulkin ƙasa, musamman ma akan wasu kalamai da wanda yi wa jam'iyyar ta NNPP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Kwankwaso, ya furta, inda jam'iyyar ta gargaɗi Kwankwaso akan ya daina amfani da jam'iyyar ta NNPP wurin sukar Tinubu da kuma jam'iyyar APC, inda jam'iyyar take bayyana cewa ai tuni suka dakatar da tsohon gwamnan na jihar Kano daga jam'iyyar ta NNPP, wanda ya kasance yanzu ba mamban jam'iyyar ta NNPP ba ne ba. Kuma wannan na cikin wata sanarwa da aka fitar jiya a Lagos ta bakin sakataren jam'iyyar ta NNPP reshen jihar Lagos, Dr. Ogini Olaposi, wanda ya bayyana cewa Kwankwaso ba dan jam'iyyar ba ne ba, kuma suka barranta kansu har ma da nisanta kansu daga kalaman da Kwankwason ya furta, inda Olaposi ya kara da cewa jam'iyyar kuma tana amfani da wannan dama wani ganin ta yanke dukkan wani alaka da Kwankwaso da kuma tafiyar Kwankwasiya.
To ƙarfe 6:11 a unguwannin Jakara da kuma Kabara da ke tsakiyar birnin Kano, kuma agogon GMT da Ghana na cewa ƙarfe 5 ne da minti 11. Ana shan labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace. To madalla, barkanmu da dawowa. Za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Ana ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka gano tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da wani nau'i na ciwon daji wanda ya yaɗu zuwa ƙashinsa. Wata sanarwa da ofishin tsohon shugaban ƙasar na Amurka ya fitar ta bayyana cewa yana nazari akan hanyoyin da za a bi wajen magance cutar dajin halin yanzu. A cewar sanarwar dai, dan jam'iyyar Democrat din mai shekara 82 a duniya ya kamu da cutar ne ta kansa bayan wani bincike da aka gudanar. Biden ya bar mulki a watan Janairu na wannan shekara ta 2025 a matsayin shugaban Amurka mafi tsufa a tarihi, kuma ya fuskanci tambayoyi game da lafiyarsa da shekarunsa tsawon yawancin lokacin shugabancinsa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Jakadan ƙasar Sin a Najeriya Yu Dunhai ya nuna farin cikin sa kan yadda za a inganta haɗin gwiwa da ke tsakanin Sin da Najeriya wajen ƙara buɗe ƙofa ga fannin samun da ma'adanai na Najeriya ta hanyar kafa masana'antun motocin lantarki a Najeriya. Dunhai ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga ministan ma'adanai na ƙasa Dr. Dele Alake a ofishinsa. Wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai Shagun Tumuri ya fitar ya bayyana shirin da ƙasar Sin ke yi na kafa masana'antar motocin lantarki a Najeriya. Nasa jawabin, ministan raya ma'adanai ya buƙaci jakadan da ya ƙarfafa gwiwar masu zuba jari na ƙasar Sin da su himmatu wajen zuba jari mai tsafta tun daga haƙowa zuwa sarrafa su a cikin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, tawagar Flying Eagles ta Najeriya ta samu matsayi na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka da CAF 'yan ƙasa da shekara 20 da ci 4-1 a bugun fanareti a wasan da suka fafata a jiya a Masar. A wani labarin kwaɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya sake zira ƙwallo a raga yayin da Galatasaray ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kayserispor da ci 3-0 a jiya Lahadi, inda ta lashe gasar Super League ta ƙasar Turkiya kwanaki 5 bayan da aka baiwa Lions ɗin kambun lashe gasar cin kofin Turkiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 19 ga watan Mayun shekarar 1994 ne shugaban ƙasar Malawi na farko Dr. Kamuzu Banda, tun bayan samun 'yancin kai daga ƙasar Birtaniya a shekarar 1964, ya amince da shan kayi a hannun Bakili Muluzi a zaɓen farko da jam'iyyu da dama na ƙasar, bayan ya shafe shekara 30 yana kan karagar mulki a matsayin ɗan kama karya mafi daɗewa a Afirka. Kamuzu ya amince da shan kayi tare da taya murna ga shugaba mai jiran gado da zuciya ɗaya, tare da bayyana fatansa cewa zai shigar da Malawi wani sabon zamani.
To, labaran na barka da asuba kenan, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 17 a ɗan barta ƙofar fada. Amma kafin mu yi sallama, akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wasu fitattun fina-finai na Gidan Badamasi da Labari Na da dai sauran wasu guda 20. Gwamna Zulum ya roƙi gwamnatin tarayya da ta kwato garin Marce daga hannun 'yan Boko Haram. Mutane uku sun raunata yayin da gini ya rushe a jihar Legas. Daga ƙetare ko an gano tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya kamu da cutar daji.
Idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi.